Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Mai Damma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda sai kuma na tuna irin kallon da yake miki. Wannan kallon ya wuce duk yadda ake tsammanin ƙanin uwa zai iya yi wa ɗiyaryarsa. Wani irin kallo ne da yake fita daga ƙwayar idanuwansa zuwa gare ki. Ke kaɗai ba yanke, babu wani mahalukin da yake yi wa irin wannan kallon. Ganin halin da ake ciki, ke da shi da sumami matsalar ta shafa, gashi an ce ba ki da lafiya, ya tafi kai ki asibiti. A gabana kika yi ta amai ɗazu, gaba ɗayanku kuma a cikin tashin hankali kuke. To yaya Khadija, me zai sa ba zan ce ciki ne da ke ba? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Tun da kin gaza ki gaya mini ko ma menene, ai sheɗan kullum yawo yake cikin zukatanmu da jininmu, yana ƙawata mana abubuwa iri-iri cikin ranmu. Idan har ba Ubangiji ne ya ƙetarar da mu ba, komai yana iya faruwa. Mina, na san kullum sheɗan da wakilansa suna yawo cikin al'umma. Na san kullum duniya akwai dubunnai ko in ce miliyoyin al'umma da ke faɗawa tarkon sheɗan su aikata abin da ba shi kenan ba. Na san akwai ƙaddara mai ƙarfin gaske wanda idan ta gifta wa wani mahaluki bai isa ya tare ta ba. To amma kar ki manta, akwai wurare da dama da shaiɗan baya iya zuwa. Akwai wuraren da dama waɗanda ko shaiɗan ya shiga ba zai yi tasiri ba. Insha Allahu na san ko shaiɗan zai iya nasara a kaina, ya san na yi wani abu. Ba zai yi nasara a kaina ya sa ni yin fasikanci da ƙanin mahaifiyata ba. Kullum ina roƙon Allah ya yi mana tsari da sharrin shaiɗan da son zuciya, saboda haka ki cire wannan daga hasashenki. Wani fasikanci bai taɓa haɗa ni da kowane ɗa namiji ba, ballantana kawo Habu, balle har ya yi min ciki. Ki yi haƙuri yaya Khadija, amma don Allah ki gaya mini ko menene matsalar ki, ke da su mami ba ku sani ba, ko ni ɗin ne da kuka maida gefe, ni zan warware muku matsalar. Nacin Mina ya ishe ni, na miƙe na barta a wajen, na koma gefen gadona na zauna. Zamana kenan aka fara kiran sallah, don haka na fake da yo alola, na miƙe na shige banɗaki na barta zaune inda take. Sai da na watsa ruwa a jikina sannan na ɗauro alolata na fito. Na tabbatar a lokacin Mina ta gaji ta fice, tunda ta tabbatar ba za ta samu abin da take so ba. Sai dai buɗe ƙofar da na yi na fito na ja na tsaya turus. Na san ɓoye-ɓoye tsakanina da Mina ya ƙare, dole kuma na gaya mata komai. Motsin buɗe ƙofa ta ya sa ta ɗago kanta ta dube ni, riƙe da wasiƙar Alhaji Bello a hannunta. Ta ɗago ta tana faɗin, "Khadija, menene wannan takardar take nufi?" Na yi mata wani irin murmushi na ƙaraso cikin ɗakin, na sa hannu ina shirin fisge takardar. Mina ta damƙe tamau cikin hannunta ta ƙi sakewa. "Mina, babu kyau karanta wa mutane sirrinsu ba tare da yardansu ba." Ta yi kamar bata ji ni ba, sai ma ta sake tambaya ta. "Wannan ce matsalar da ta hargitsa gidan nan ko? Daga ina wannan mummunar maganar ta fito?" "Oho, yanda kika ganta haka ne ma na ganta, ko na ce muka ganta, amma ban san me yaɗa ta ba kwata-kwata, sai dai duk mai yaɗa tan ya san ni, ya kuma san komai na gidanmu. Ya san duk lokacin da nake fitar da mijin aure Kuma ya san hanyar da yake bi ya haɗu da mai neman auren nawa ya je ya lalata al'amarin. Mina ta yi ɗif kamar ruwa ya cinye ta, kallonta kawai za ka yi kasancewa hankalinta a tashe yake, ranta ya yi mummunan ɓaci da jin wannan labarin. Ta daɗe bata ce komai ba, ko motsi ma ta kasa yi, sai can ta ɗago ta dube ni ta ce, "Yaya Khadija, yanzu ashe za ki iya samun kanki cikin irin wannan halin ki ɓoye mini? Tsawon lokacin wannan ɓatacciyar maganan na yawo a kanki baki taɓa gaya mini ba." Mina, idan na gaya miki me za ki iya yi? Sai dai mu taru mu shiga cikin damuwa. Menene amfanin wannan? Ai a matsayina na 'yar uwarki wanda take sama da ke, kamata ya yi na zamar miki garkuwa, na hana ki duk wani abu da zai sanya ki cikin wani hali ya same ki. Don haka ba zan so na gaya miki maganar da za ta jefa ki cikin ɓacin rai ba, maganar da za ta kawo wa zuciyarki tunanin za ki iya nisanta da ni. Ta toshe mini baki cikin kuka take tambaya ta, "Amma dai yaya Khadija, kar ki gaya min cewa wannan maganar marar ma'ana marar tushe ta sanya zuciyarki cikin ruɗani. Idan kika yi haka, baki yi wa kanki adalci ba, baki yi wa kowa da ke gidan nan adalci ba." Mina, dole ne na samu kaina cikin ruɗani idan har iyayena da nake zaton za su iya kange ni daga dukkanin wani abu da ya zama barazana ga rayuwata, lafiyata, mutuncina da asalina, za su iya toshe kunnuwansu, su rufe idanuwansu, su yi biris da halin da nake ciki, su bar ni cikin garari ina faɗi tashi da baƙin ciki ƙwaya ɗaya da ban san yadda zan yi da shi ba. Mina ta zaburo ta ce da ni, "Kina so ki ce su mami ba su soma ɗaukar mataki akan wannan wulaƙancin da ake yi miki ba kenan ko? Kina son ki gaya min cewa hakan bai tada musu da hankali ba?" Na yi murmushi na fiddo wasu sabbin hawaye daga idanuwa na ce da ita, "Da abin ya dame su, da sun yi wani abu a kai, da sun yi wani abu a kai kuwa, da ba a kawo yanzu ana aibanta ni ba. Kullum na yi magana kalma ɗaya suke gaya mini. Wai in yi haƙuri komai zai wuce, ko su ce da ni ba mutuncinsu ba ne a ji irin wannan maganar na fita daga gidansu. To, Mina, idan ke ce hakan ta faru a kanki, me za ki ce? Ba za ki shiga ruɗani ba, ba za ki fara zaton ko maganar da ake faɗa gaskiya ba ce a kanki?" Mina ta sake ɓarkewa da wani irin sabon kuka tana faɗin, "Wallahi wannan maganar ba gaskiya ba ce, kar ki yarda ma shaiɗan ya ruɗa miki zuciyarki. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya yayi Khadija, mami ce ta haife ki, wallahi ita ce ta haife ki, daɗi ne ya haife ki, har yanzu hotunan sunanki suna nan, kuma ke ce a runguma a ƙirjin mami aka ɗauki hotonku. Hannun kakanninmu da danginmu, kamanninki ba su ɓace ba, ga hotunanki nan. A ranar bikin cika shekara 1 da kika yi, ke ce ba wata ba, mami ce tare da ke, ga kuma wani hotunan da kika cika shekara 3, shi ma aka sake yi miki bikin zagayowar shekara. Mami tana riƙe da hannunki kuna yanka kek. Ina zaton kuma duk gidan nan hotunanmu ne ni da ke tun daga haihuwarmu har ya zuwa wannan rana." Ta ɗago kanta ta kalli wani hoto da ke maƙale a jikin bango, ni da ita ne da mami ranar sunanta, ɗayan kuma ni ce da Mina na rungume ta. "Yaya Khadija, dube ni fa, me yasa zaki yarda wani abu ya girgiza zuciyarki?" Na yi murmushi ban ce mata komai ba, ta matso kusa da ni ta rungumo kafaɗuna, ta ce, "Yaya Khadija, tunda na san wannan maganar, wallahi dole ne sai su mami sun ɗauki mataki a kanta, sai sun binciki ko wane ne ke son kawo mana fitina cikin zuri'armu. Idan kuma har ba za su ɗauki mataki ba, to dole ne su bani hujjojinsu. Ki yi haƙuri don Allah, ki bani lokaci, zan yi bakin ƙoƙarina, amma ina so ki sanya wa zuciyarki ruwan sanyi, ki saki ranki, ki ci gaba da harkokinki. Idan Allah ya so komai zai zo ƙarshe, Allah zai tona asirin mai ɓata miki suna." Ta rinƙa share mini hawaye tana ƙara mini ƙwarin gwiwa, dole na ƙirƙiri murmushin dole na yaƙe na yi.
Don Mina ta kwantar mini da hankali, amma a can ƙasan zuciyata tsoro ne dam da fargaba, saboda na san zai yi wahala idan babu ƙamshin gaskiya cikin aibancin da ake yi mini, idan har ba su ne suka haife ni a shegiyar ba, to lallai su mami su ne suka haife ni a hakan. Duk da haka na samu na saki raina kaɗan. Damuwa ta ɗaya, Kawu Habu ya tafi cikin damuwa. Kalaman da na ji yana gaya wa mami sun tsaya mini cikin raina. Ba na son Kawu Habu ya samu kansa cikin wani hali, ko ba zai faɗa mini matsalarsa ba, zan yi masa nasiha na bashi haƙuri, ya sanya wa ransa haƙuri akan abin da yake so har yake tunanin rayuwarsa za ta iya salwanta tunda bai same sa ba. Na ɗauki wayata na kira shi, ta ƙi shiga. An jima na sake gwadawa, ban yi sa'a ba. Bayan wasu 'yan mintuna na sake kira, ba ta shiga ba. Kawu Habu baya kashe wayarsa. Yawancin ma ko cikin dare na so kiransa, idan na kira ina son mu yi free call da ake yi cikin dare, 'yan mata da samarinsu suke raba dare suna hira. Ni kuwa da na hau tsarin ba wanda nake kira da daddaren sai Kawu Habu. Wani lokacin idan muka fara hira ba ma dainawa sai barci ya ɗauki ɗayanmu, ko kuwa shi ya ce min na je na kwanta saboda makaranta, musamman idan muna jarabawa. Wani lokutan kuma idan muna wayar tuhuma ta zai yi yana faɗin, "Ina fatan ba kya yin wayar daren nan da samarinki ko? Ba na son hakan." Sai na yi murmushi na ce da Kawu Habu, "Da ina yin wayan dare da samarina, ai da ba zan samu lokacin kiranka ba ko kawu?" Sai ya ce, "Eh, haka ne, gaskiya ne." To yanzu kam ƙaddabis ma na nemi wayar kawun nawa na rasa, gaba ɗaya zuciyata a dagula take. Dole dai na tura masa saƙon karta kwana kamar haka: "Kawu Habu ɗina, ina ka shiga ne? Me yasa ka kashe wayarka bayan ka san zan iya kiranka? Don Allah Kawu Habu, gobe kar ka kashe wayarka, ka bar ta a buɗe, zan kira ka." Ana tabbatar mini da saƙon ya tafi, ni ma na kashe wayata na mai da kaina na kwanta ina mai addu'ar Ubangiji ya yayyafa wa zuciyata ruwan sanyi don na samu na yi barci. Washe gari da wuri na tafi makaranta. Idan ma na zauna a gida ba sanyi zan ji ba. Duk wani lokaci da muka samu ranar tsare-tsaren bikin Lubuna muke yi mu uku. Mun fito daga lakcar mu ta ƙarshe, muna zaune a bakin ajinmu muna ƙarasa tattauna maganar mu. Lubuna ta ce da ni, "Khadija, ina fatan babu matsala, amma don Allah, don Annabi, ki yi wa Mu'azzam uzuri ya fara zuwa wajenki. A hankali sai ku fahimci juna, idan ya yi miki shi kenan, idan bai yi miki ba ma, aure ba dole ba ne, a hankali sai ya zame. Amma dai a ƙarshe ki saurare shi, ba ki watsa masa ƙasa a ida ba." Wani irin murmushi na yi, da dai Lubuna ta san matsalar da nake fuskanta a daidai wannan lokacin da ta sarara mini da batun Mu'azzam. "Baki ce mini komai ba Khadija." Ba tare da na dube ta ba na ce da ita, "Lubuna, wallahi a yanzu ina da wata rigima a kaina da ban warware ta ba. Da zarar komai ya tafi daidai zan ba wa Mu'azzam dama ya soma zuwa wajena, idan har zuwa lokacin bai samu wata ba." Ta galla mini harara, "An gaya miki cewa kowa mai zara ne irinki?" Ni'ima ta cafke ta fara cewa, "Ai ba batun zara ba ne, maganar Allah Khadija, ya dace ki san abin da kike yi, ki tsayar da takamaiman miji ki yi aure. Na yi imanin shi ma wannan da ya kawo kuɗinsa, me ma sunansa? Da wuya idan maganarsa tana nan bata lalace ba, tun da yaushe rabonki da zancensa. Kuma idan da maganar tana nan, ai da tuni an soma maganar aurenku. Wallahi Khadija ba a samun dama a wulaƙanta ta, wata rana sai ka zo kana cizon yatsa. To aini na rasa a duniya wani irin namiji Khadija take jira, idan masu kyawun ne har Larabawa masu ruwan kyau sun so ta. Idan kuɗi ne masu ƙazaman kuɗi ma sun zo suna son aurenta, ta kore su, ta yi yara, ta yi magidanta, ta yi tsoffi, duk ciki ba ta zaɓi kowa ba." Ni yanzu har zuciyata ta daina zargin Khadija a kan ruwan ido. Na koma ina zaton ko aljanu ne ke damunta.
Wataƙila dai wani aljanin ne ya aure ta, shi yasa take gudun maza. Idan haka ne kuwa dole ne sai an tashi tsaye an taimaka mata da addu'o'i kafin a samu kanta. In ji Lubuna kuma sai ta ce, ai kuwa sai yanzu da kika yi maganan nan na gasganta zaton da na daɗe ina yi a cikin raina. Tabbas ba zai wuce aljanu ke damunta ba, saboda haka mami za mu je mu sama mu gaya mata zatonmu, gara a jaraba taimakon aljanu a gani. A lokacin da suke wannan surutan nasu, ni wayar Kawu Habu nake ta nema ban samu ba. Daidai lokacin kuma mota ta tsaya a gabanmu. Na ɗago kaina, ashe motar Sadiq ce wadda zai auri Lubuna. Ya buɗe motar ya fito, sai lokacin na hangi mutum zaune a kujerar da ke gefenta. Direba ne, kallo ɗaya na yi masa na gane ko wane ne, don haka da na gaishe da Sadiq na mayar da hankalina akan wayar da nake nema. Idan na gwada wannan layin sai na gwada wancan, yau ma dai duka layukan Kawu Habu a kashe suke. Idan har dare ya yi bai kunna wayoyinsa ba, gida zan je na same shi na ga ko lafiya. Ji ne kawai an zare wayar daga hannuna. Ko da ban ɗago ba na san Lubuna ce, ba Ni'ima ba ce. Duk a cikinsu babu wadda na taɓa jin ta yi amfani da turare mai azabtaccen ƙamshi mai sanyin narka zuciya irin wannan. Sadiq kuwa muna wasa da shi, amma bai wuce ya tsokane ni da baki ba. Na san ba zai zara wayata daga hannuna ina tsakiyar amfani da ita ba. Na ɗago kaina a hankali ina so na ga waye mai ƙarfin halin nan. Idanunsa bisa fuskata, ƙwayar idanuwanmu suka haɗe gam, wani irin kallo yake yi mini. A duk mazan duniya ban taɓa ganin wani mahaluki mai yi min kwatankwacin irin wannan kallon ba sai Kawu Habuna. Amma a lokacin na sake tabbatar da cewa kallon da Kawu Habu yake yi mini tsarkakakke ne, don ban ji wasu abubuwa suna yi min yawo cikin jini na irin wannan ba. Shi kuwa wannan tabbas akwai shaiɗanci a tare da shi, saboda gaba ɗaya ya nemi hautsina mini na'urorin da ke jikina. Na yi azama na sauke idanuwana a ƙasa, ina mai ƙoƙarin daidaita natsuwana ne na ji ya zauna a gefena. Ranki ya daɗe. Muryarsa dab da ni ta ƙara mini rauni cikin jikina, saboda yanayin da yake fidda sautin muryarsa daban ne. Ya ɗaga wayata yana duban fuskata, yana duba namban da nake ƙoƙarin kira yana kallo. Wannan wani mai sa'a ne haka da ya saye zuciyar abar ƙaunata? Di ma kike kiransa. Don Allah, me di ɗin nan yake nufi? Na yi biris da shi kamar ban ji shi ba. Masoyina kenan, ko in ce mai diya ko? Na miƙa hannuna zan amshi wayata ina faɗin, ba dole ba ne sai ka tuhume ni akan abin da ba matsalarka ba ce. Ya yi murmushi, matsala ta ce mana, na tabbatar in ba don wannan di ɗin ba, da watakila ba ki rinƙa wahalar mini da rayuwata ba. Ni ban taɓa wahalar da rayuwarka ba. Ina jin me wannan shine karo na biyu da muka taɓa haɗuwa ko? Saƙonnina ba su samun ki? Ko mai gaya miki saƙon ba ta taɓa shaida miki cewa ƙiris ya rage zuciyata ta daina aiki ba, a dalilinki ne. Na yi murmushi. Gaskiya 'yar saƙon taka takan ƙwange wani abun idan ka turo ta. Da taɓa gaya min cewa zuciyarka ta kusa tashi daga aiki, da na ce ta baka shawara maza ka ɗauki mataki, don tashin zuciya daga aiki mutuwar tsaye ce. Mutuwar tsaye wajen matashin namiji kamar ka kuwa? Na tsaya galala ina kallonsa cikin mamaki, duk maganar da nake yi ba na zaton yana fahimta. Ya sunkuyo da fuskarsa daidaitawa wannan mayataccen kallon da yake mini, wannan wani irin mutum ne. Na yi saurin matsar da fuskata sai na ji ya ce, ina matuƙar ƙaunar ki Khadija, son ki da tunaninki sun zama wani ɓangare a cikin zuciyata. Koyaushe ina jin son ki cikin jinina yana yawo, da gaske nake gaya miki. Ƙiris ya rage zuciyata ta buga a kanki. Na sauke wata gwauruwar ajiyar zuciya na juya na dubi Lubuna da ke gefenmu. Sabgar gabansu kawai suke yi, sam hankalinsu baya wajenmu. Khadija, baki ce komai ba. Na dawo da hankalina gare shi cikin nutsuwa, na ce da shi, Don Allah ka yi haƙuri Mu'azzam, amma ka san neman aure cikin aure haramun ne ko? Ya kaɗa kansa, wannan gaskiya ne. Na ce, idan har ka san wannan to za ka iya mini uzuri. Na riga na faɗa maka cewa akwai kuɗin auren wani a gidanmu ko? Ya yi shiru yana kallo na, jikinsa ya yi sanyi, damuwa ƙarara a kan fuskansa, bai ce komai ba, ni ma ban sake magana ba, muka ci gaba da zama a haka, tamkar wasu bebaye. Sai zuwa can na ji ya ce da ni, Khadija, saboda Allah, tun yaushe ne kuɗin wani ke gidanku? Wata na 3 kenan. Ya girgiza kai yana murmushi ya ce, amma idan haka ne sai in ce wanda ya kawo kuɗinsa gidanku shine ya nemi aure cikin auren nawa da nake nema ko? Shekara ta kusan 2 kenan ina jele a kanki, ban fasa ba, ko sau ɗaya baki bani ko damar zuwa gidanku ba, amma idan ban manta ba tun a lokacin farko da ƙwayar idanuwa na ta sauka a kan naki, na ji na kamu da matsanancin sanki. Da na nemi na gabatar da kaina a kanki cewa kika yi a gaya mini akwai kuɗin auren wani a gidanku. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi take yi muku fatan alkhairi.